Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 8. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan don Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Jiki a sanyaye ta shiga gida, a falo ta tarar da su Muniba tana matsawa Mami ƙafa, da ‘'yar fara'arta ta shiga falon ta zauna. Sannan ta kalli Mami ta ce, "I'm sorry na fita ban faɗa miki ba." Mami da dama haushinta take ji akan yadda take wa Muniba, yasa bata ko tambaye ta inda ta je ba. Jin Mami ta yi shiru yasa ta kalli Muniba ta ce, "Little sis, ko magana?" Bambara kwai Muniba ta ji, yasa ta ɗan ɗago kanta ta ce, "Ayya ya Mubi. Ai na ga idan na miki magana ba kya kula ni, shi yasa na daina." Mubina ta ce, "Sorry sis, ba na jin daɗi ne kwana biyu, amma yanzu komai normal, ina so mu koma kamar da, kin ji?" Daɗi Muniba ta ji sosai, ta washe baki, ta ce, "Amma na ji daɗi sosai yaya Mubi. Dan da gaba ɗaya ba na jin daɗi. Kar ki damu, bari na ɗan je na watsa ruwa." Ta kalli Mami ta ce, "Mami, sai na sauko." Kai kawai Mami ta gyaɗa mata. Muniba ce kwance a kan gado tana sana'ar tata, wato tunanin Faruk. Gashi lokacin bikinta sai karatowa yake, gashi tana son ganin Faruk. Hawaye ta ji ya fara zubo mata, wayanta ta ji ya fara ringing. Ba tare da ta duba wa ke kiran ba ta ɗaga, cikin sanyin murya ta ce, "Hello?" Shi ma ta ɗayan side ɗin ya ce, "Ki fito ina jiran ki a parking space." It ya kashe wayan. Wani irin haushin shi ta ji ya turnuƙe ta, zuciyarta kamar ta fashe kan ɓacin rai. Ƙara kiransa aka yi ta ɗaga, "In ba za ki fito ba, zan tafi, don ina da abin yi." Ba damuwa, ka je kawai," ita ma ta faɗa cikin ɓacin rai. Komawa ta yi ta kwanciyarta ta ci gaba da kukanta ƙasa-ƙasa. Knocking aka fara yi a ƙofan bedroom ɗin, da sauri ta goge hawayenta. "Yes?" Mami ce ta shigo, ta kalle ta ta ce, "Auta, bacci kike yi ne?" "Eh mami, bacci ne ya ɗan ɗauke ni." "Ok, to ki yi haƙuri, ki tashi ki ɗan shirya, kin yi baƙo. Ga Kamal can ya zo yana jiran ki." To kawai ta ce wa mami, ta tashi ta ɗauki hijab, ko powder bata saka ba, kawai ta ɗan fesa turare saboda gudun raini. Tana zuwa ta tarar da shi a jikin motan shi, yana waya, yana ta murmushi, ta ƙarasa ta tsaya ita ma a jikin motan, bai katse wayan da yake ba kuma bai kalle ta ba. Ya ci gaba da wayan shi. "Ki yi haƙuri princess, kin san ba son ta nake ba, kawai Dad ne ya liƙa min ita. Kin san ke kaɗai nake ƙauna, so please don't worry about this. Don ko na aure ta, sai dai ta zama mai gyara min gida da yi min gadi." Zuwa wannan lokacin, Muniba ji tai kamar zuciyarta za ta faɗo ƙasa, da sauri ta tafi a fusace, ji ta an riƙo hannunta, ba tare da ya kashe wayan ba, ya ce mata, "'Yan mata, har kin fara sona ne? Na ga alamun kishi a tare da ke. Wow, amma ni ɗan gata ne," ya faɗa tare da murmushi akan fuskar shi. Kallon shi ta yi kallon tsana, ta ce, "Kai ka isa na soka? Ai ana son mutumin da ya san darajar ɗan adam ne. Wallahi ko na aure ka, ba zan taɓa son ka ba. Kuma ina so ka sani, ina da wanda nake so, nake ƙauna, mai kyawawan halaye, ba irin ka ba." Ta ja tsaki, kashe wayan yayi ya ce, "Ke, dama baki da kunya, ni kike faɗa wannan maganganun? Za ki san baki da wayo." A fusace ya buɗe motan shi, ya ɗauko wata jaka ya wurga mata. "Gashi nan, ki je ki san hidimar da za ki yi. Kar ki sake ki sa ni a hidimanki, dan ni ba ajinki ba ne, so ba zan taɓa bari friends ɗina ma su ganki a matsayin matata ba. Luby ita ce zaɓina, ranar bikinmu da ita za ki sha kallo." JJC kawai ya shige motan shi. Muniba da ranta ya gama ɓaci, ko inda jakar take bata kalla ba balle ta ɗauka, da gudu ta haye upstairs ta faɗa kan bed ta fara kuka mai tsuma zuciya. Ita dai an cuce ta da za a haɗa ta aure da wannan mugun.
Mubina kuwa da take saman balcony tana kallon duk yanda suka yi, wani irin daɗi ta ji a ranta, da sauri ta koma bedroom ɗinta. Ta ɗauki wayanta, ta yi dialing number Ramsey, tana ɗagawa ta ce, "Hello ƙawata, kin san me?" "A'a, sai kin faɗa, ko har kin aikata ne?" "A'a, kawai dai yau na ji daɗi." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Ramsey dariya ta yi ta ce, "Good, kin ga ba soyayyarta a zuciyarsa, ko da an fasa auren. Aka ce ya aure ki, ba zai musa ba, tunda ba son ta yake ba." "Wallahi kuwa ƙawata. To yanzu ki kira shi a waya, ki ɗan faɗa masa hot words don ki ɗan fara samun waje, kin ga saura 2 weeks ko?" "Okay friend, yanzu ma kwa." Tana kashewa ta yi dialing numban Kamal, sai da ta yi masa 10 missed call bai ɗauka ba, sai ta tura masa text. Nan ma ba reply, haka ta haƙura ba don ranta ya so ba. Muniba tana aikin kukanta, ta ji ana knocking. Yes kawai ta ce, "Mami ce ta shigo, hannunta riƙe da jakar kuɗin da Kamal ya bata. Ta samu guri ta zauna, ta ajiye jakar, ta fara sharewa Muniba hawaye. Ta ce, "Ki yi haƙuri auta, irin ƙaddarar ki kenan, komai mai wucewa ne. Insha Allahu, ki yi haƙuri kin ji, ga wannan kuɗin, duk da sun yawa a ce za a yi amfani da su a yanzu. Tun da kin san Dad ɗinki ya gama miki komai, to amma za a ɗibi wasu a yi miki gyaran jiki da su. Sauran kuma ki sa a account ɗinki saboda halin rayuwa." Kai kawai ta gyaɗa wa mami, da ƙyar mami ta samu ta yi shiru da nasihohi, sannan ta tashi ta fita. Bayan kwana 2, Muniba ce zaune a gaban mirror, ta fito daga wanka, kallon kanta take, gaba ɗaya ta rame ta yi duhu saboda damuwa da take ciki. Yau sauran kwana 12 bikinta, knocking ta ji ana yi, ta ce, "Waye?" "It's me, Juliet, madam, can I come in?" "No," ta ce mata, "but faɗa min menene?" "Madam, kai bako ne a waje, yana son magana da kai, ya ce dalla ka zo, wai Faruku ne." "Juliet, are you serious?" "Yes madam, ka yi sauri." Da sauri ta tashi ta saka kaya, ba abin da ta shafa, ta fita. A parking space ta tarar da shi a zaune a kusa da gateman. Yana ganin ta fito, ya tashi ya ƙarasa. Kallon kallo suke wa junansu. Kowanne idanun shi na cike da soyayya mai ƙarfi. A hankali ya tako ya ƙaraso inda take. Ita ma jiki a sanyaye ta ƙarasa, mamaki sosai a fuskanta, ta ce, "Faruk, sannu da zuwa, yaushe ka fito?" Murmushi yau na fito Muniba, ba zan iya kwana ba tare da na zo na sanar da ke fitowa na ba. Murmushi ta mai sata zuciya ta ce, "I'm very happy today, please mu shiga daga ciki mana." "Kar ki damu, ai ba sai na shiga ba, nan ɗin ma is okay, tunda na ganki ma, ai shi kenan. Bari na wuce." Hannun shi ya sa a aljihun shi ya ɗauko waya ya miƙa mata. "Please ki sa min numban ki a nan in ba damuwa." Karɓa ta ce okay tare da sa mishi numban. Ƙarar buɗe gate ne ya ɗan ɗauki hankalinsu, suka kalli wajen gaba ɗaya. Motan Daddy ta gani ta shigo, a hankali ya yi parking ya fito daga motan, direct wajen su ya nufo tare da kallon Muniba ya ce, "Auta, wane ne wannan?" Muryanta na rawa ta ce, "Daddy, Faruk ne, she is my friend." Daddy ya kalle shi sosai, ya kalli Muniba tare da girgiza kai ya ce, "Oh, friend, friend ko? Wannan ba Faruk ba ne? Yaushe ka fito?" Faruk ya ɗan gyara tsayuwar shi ya ce, "Ai ka san zakaran da Allah ya nufa da cara. Ko ana, stop Faruk, she is my father, ko ka manta?" Murmushi Faruk ya yi ce, "Father? Father? Anyway, ni bari na wuce." Hannunsa ya miƙa mata ya ce, "Waya na," tare da kashe mata ido ɗaya. Miƙa masa ta yi jikinta a sanyaye, har ya juya zai tafi. Daddy ya ce, "Kai tsaya." Cak ya tsaya tare da cewa, "Ina jinka." "Daga yau kar na ƙara ganin ka tare da ‘yata, kar ka ƙara zuwa min gida saboda aurar da ita zan yi. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, mara kunyan banza, get out from my house," ya faɗa a tsawace. Faruk ko kallon shi bai ƙara yi ba, ya fita daga gidan ran shi a jagule. Muniba da sauri ta shiga cikin gida ta fara sana'ar tata, wato kuka. Yau kwana 4 kenan da zuwan Faruk gidan, kuma tun da ya karɓi namban Muniba bai kira ta ba, hankalinsa gaba ɗaya baya tare da ita. Kuma saura kwana 8 a fara bikinta, amma babu wayan Faruk, babu labarinsa, ko bacci ba ta iya yi. Da ta ji wayanta ta fara ringing, da sauri take ɗauka ta ga ko shi ne. Amma sai ta ji friends ɗinta ne, especially idan ta ga baƙon number, gaba ɗaya haka dai take yi ne sukuku, ba nutsuwa a tare da ita. Tashi ce ta sa hijab ɗinta a jikinta, kasancewa yanzu ta daina saka mayafi saboda an fara mata gyaran jiki.
Key ɗinta ta ɗauka, bata ko tambayi mami ba, ta fice daga gidan. Gidan su Faruk ta nufa, tana yin parking ta shiga tare da sallama a bakinta. Mama ce ta amsa, ta ce, "Muryan wa nake ji kamar ta Muniba?" Ta ce, "Ni ce mama, ina yini? Lafiya ƙalau, ya gida, ya maminki?" "Lafiya ƙalau mama, tana gaishe ki." Ina amsawa ta ɗan sunkuyar da kanta ta ce, "Mama, ko Faruk yana gida kuwa?" Mama ta ce, "Eh, yana gida Muniba, ba shi da lafiya ne, yana ɗakin shi a kwance." "Ayya, Allah ya ba shi lafiya, bari na gan shi." Tana shiga ɗakin ta ga duhu, kasancewa an rufe labulen ɗakin. Ta ɗan ƙarasa ta ɗage labulen, haske ya kawo, sannan ta ɗan zauna nesa da shi. Yana kwance a kan katifa, gado huta, ya lulluɓa da ƙaton bargo, yana ta jan wani irin numfashi. A gigita ta ce, "Me ya same ka? Dama baka da lafiya?" Cikin sanyayyen murya ta marasa lafiya ya ce, "Muniba, da gaske aure za a miki? Da gaske babanki yake? Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ke kaɗai ce zaɓi na." Hawaye ta ji ya fara zubo mata, ta ce, "Same to me my Faruk, wallahi ban taɓa jin son wani namiji a raina ba sai kai kaɗai. Da gaske Daddy yake maka, aure za a mini, yau sauran kwana 8, ni kaina jin abin nake kamar a mafarki. Kuma shi ma wanda za a haɗa ni da shi baya so na, ba ni ce zaɓin shi ba, na rasa dalilin da yasa suke son haɗa auren mu." Muryar shi a sassarƙe ya ce, "Wa za ki aura?" "Kamal, ɗan gidan Alhaji Dollars." "What? Kamal? Oh my God." To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafinmu na gaba.